Mutanen da suke cewa annabin ka ƙarya yake yi, ɗan cogen annabta ne, ba annabin gaske ba ne, Allah bai aiko shi ba. Amma kai kuma kana yaba musu, kana cin abincin murnar kushe wannan addinin naka, kana cin abincin murnar ranar da aka haifar wa Allah ɗa a aƙidar nan. Wani mutum ya ce Shehu Ibrahim ɗin nan yana da halifa Abubakar, yana da halifa Umar, yana da halifa Usmanu, yana da halifa Aliyu, to kai ba za ka gane shi waye ba ne? Wai yana nufin shi kuma waye? Annabi ne. To Shehu Ibrahim in ya san wannan maganar kuma ya yadda da ita, wahayinsu su ma aka yi kawo su aka yi bayan annabi, to su ma sun shiga a nan, sun fada a nan. Kamar yadda bayani ya gabata satin da ya wuce akan jawahir, akan Salatul Fati ko? A aqidar Tijjaniya, Salatul Fati ɗin nan Muhammadul Bakari kawo masa shi aka yi a takaddar haske. Ko ma waye kawo masa? Ko su ce annabi ne ya kawo masa da kansa, ko su ce jeho masa aka yi, ma'ana mala'ika ne ya jeho masa, ko ma me. Kuma addini ne, in an yi za a samu lada, kuma a yaɗa mutane su ɗauka, ya zama shari'a sabuwa. To kaga ko da su ba su ce Muhammadul Bakari sabon annabi ba ne da baki, amma aiki yayi ne ya nuna. Dan su wa'ancan ƴan Ahmadiyya ca suka yi Ahmad Gulam Alqadiyani annabi ne, ba su ma nuna ga wani abu da ya zo da shi ba. Amma su ko waɗannan ba su ce Muhammadul Bakari annabi ba ne, amma sun ce gashi ya zo da wani abu. Da haka mi hattara, shi yasa na faɗa a wancan karatu mu lura da kyau. Matsalar ba shine ka karanta Salatul Fati ko ka karanta ba, matsalar ka yadda da hanyar da Salatul Fati ya zo, to ka ƙaryata Qur'ani, ka ƙaryata ayat Suratul Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Ka ƙaryata hadisi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Ali, amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa ghayra annahu la nabiyya ba'di. Manzo Allah zai tafi yaki sai ya ce da Sayyidina Ali, ka zauna kai mun jiran gari. Sai munafikai a baya suke wa Aliyu gwalo, gashi ma dan uwan nasa ya bar shi jiran gari tare da mata da yara ƙanana, bai ɗauke shi da daraja ba. Sai wannan jita-jitan ta zo kunnen Sayyidina Ali, sai ya ji ba daɗi, sai zo ya samu manzo Allah ya ce, ka bar ni mu tafi tare, ka ga abin da ake faɗa cewa ma ka watsar da ni, zaka bar ni a gida tare da yara da mata. To shine sai manzo Allah ya rarrashe shi ya ce, amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, ba za ka so kai min irin hidimar da Annabi Haruna ya wa dan uwansa Musa ba? Da Musa zai tafi ganawa da Allah a Dur Sina, waye bar jira? Haruna. Wa qala Musa li akhihi Haruna khlufni fi qaumi. Annabi Musa ya ce da dan uwansa Haruna, kai min halifa cikin mutane na, wa aslih, ka gyara al'amuransu, wala tattabi sabilal mufsidin, kar ka bi hanyar mabarnata. To amma shi Haruna annabi ne. To shine sai manzo Allah ya ce wa Ali, ghaira annahu la nabiyya ba'di, amma fa ni ba annabi bayana. To wannan kalmar la nabiyya ba'di, ba annabi bayana, in ka ce manzon Allah manzon Allah ne, baka yadda ba annabi bayansa ba, to ka rusa manzancinsa. An fahimci wannan? Abu na biyu, title ɗin annabi a nan da Imamu Tahawi ya faɗa da kuma aya ta faɗa, khataman nabiyina, cikamakin annabawa. Khataman nabiyyin tana nufin wanda ba annabi bayansa. Mun sha faɗa muna nanatawa, ba wani abu da Allah ya yi wa annabi face sai da Shehu Tijjani ya kishiyanci annaba abu. Babu shi. Ko shi da kansa ya ce Ammar, ko kuma almajiransa su ce shi ma yana da shi. Amma sukan yi dodorido sai su ce na annabi sunansa karama, shi kuma nasa sunansa, na annabi sunansa mu'jiza, shi nasa sunansa karama. Amma duk abin faɗaya ne, sunan ne kawai. Yanzu ba an ce annabi cikamakin annaba ba, to shi ma Shehu Tijjani haka suke ce masa katamut Tijani, wai cikamakin waliyai, shi ma bayansa ba waliyi. Shine Shehu Ibrahim har littafi yayi sunansa Kashiful Ilbas an faidatil Katmi Abil Abbas. Yadda ake ce manzo Allah khatamun nabiyyin, to shi ma haka ake ce masa khatamul awliya'i. Shi manzo Allah ya cikamakin annaba, shi kuma cikamakin waliyai. To abin tambaya shine, shi ina ayar da ta bashi cikamakin waliyai? Shin ma akwai ayar da ta ce waliyai suna da na ƙarshe? Kuma in an ɗau wannan banda shiriri ta fa, Saboda ido ya rufe, ana rarume raruman ƙarerayi. Idan fa ka ce Shehu Tijjani shine ƙarshen waliyai, daga shi babu, to shi ma Shehu Ibrahim ba waliyi ba ne, tunda an ce an rufe. Da haka shi ma kawai. To ba wata aya da ta ce waliyai suna da cikamaki. Shi yasa a aƙidar malaman musulunci, kamar yadda za mu ji, muminin ƙarshe da za a haifa a duniya, wanda Allah ne kaɗai ya san shi, ba a san waye ba, amma shi Allah ya san kayansa, domin Allah ya san macen ƙarshe da za ta yi ciki a duniya ta haifi mutum na ƙwarai, kamar yadda ya san macen ƙarshe da za ta yi ciki ta haifi mutumin banza. To shi mutumin ƙwarai na ƙarshen da za a haifa a duniya shine ƙarshen waliyai, kuma Allah bai faɗe shi ba. Bahaushe ne, Bayarabe ne, Inyamuri ne, ɗan Afirka ne, Bature ne, Balarabe ne, ba Indiye ne, ɗan Chinese ne, Allah kaɗai ya san wane ne. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arhamu wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bimiqdar. Sharaɗin walittaka imani ne da takawa. Da haka malamai suka ce in dai imani ne da takawa walittaka, to ashe muminin ƙarshe shine waliyin ƙarshe. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mun kalubalanci dukkan wani ɗan Tijjani akan wannan magana da muka faɗa, in yana da ja, duk wani abu da aka tabbatarwa da manzon Allah a matsayin mu'jizarsa, falalarsa, keɓantacciyar sifarsa, sai da suka ce Shehu Tijjani yana da ita, amma bisa ga wancan kwalangwasan, bisa ga wancan soki burutsun zancen, sai a ce nasa sunansa karama, na annabi sunansa mu'jiza, saboda suna da ka'ida da suke cewa kullu ma thabata lin nabiyyi mu'jiza fa huwa thabitun lil wali karama. Duk abin da annabi zai yi da sunan mu'jiza, wali ma zai iya yi, sunansa nasa karama. Duk abin da annabi yake da shi sunansa mu'jiza, wali ma yana da shi, sai dai sunan nasa karama. Shi yasa hatta Isra'i da Mi'raji Shehu Tijjani ya ce an yi da shi. Hatta Isra'i da Mi'raji shi ma ya je ƙaba ƙausaini, inda Allah ya ce thumma dana fata dalla fa kana ƙaba ƙausaini. Amma idan akwai wani mai rawar kafar da yake ja, to ƙofa a buɗe take, sai mu haɗu. Wa imamul atqiya'i, kuma manzon Allah shine shugaban masu takawa, ma'ana duk wani mai tsoron Allah bai kai annabi ba. Shi yasa duk wani abu da wani zai yi da sunan tsoron Allah, ƙyale masa kayansa, na manzon Allah shine gaba, domin manzon Allah shine shugaban masu me tsoron Allah. A ce maka wani shehi yayi wata guda alwalarsa bata kare ba, rabu da shi. Manzon Allah duk sallah sai ya canja alwala. Kai shekara guda alwalarka bata kare ba, ba tsoron Allah ba ne, tattalin tusa ne da riƙe ciki. In dai annabi duk sallah zai yi alwala, dan wani yayi sallah biyar bai alwala ba sai ya tsorata ka? A ce wani shehi ya tashi sama ba fuka-fiki, manzo Allah ba a taɓa rawaito ya tashi sama ba. Ashe kenan tashi saman ba tsoron Allah ba ne, ba wata daraja bace. Inda tsoron Allah ne da daraja ce, sai waye? Sai manzo Allah yi. Ce wani shehi yayi wata kaza bai ci abinci ba, sai me? Inda tsoron Allah ne, manzo Allah ne zai fara. Shine kullun idan sahabbai suka yunkura za su yi wani abu, sai ya ce ana atqakum lillahi wa akhshakum lahu. Ku sani na fi ku tsoron Allah, kuma na fi ku sanin sa, na fi ku kiyaye dokokin sa. Da haka duk abin da ban yi ba, kada ya tsorata ku, kada ya yi muku barazana. Wasu daga cikin sahabbai fa suka je gidan annabi, suka samu Nana Aisha, ya annabi yake sallar dare? Ta gaya musu, tace kasa daren sa yake, wani ya bacci, wani ya tashi ya sallah, wani ya kula iyali. Ya yake azumi? Tace wani lokaci in ya ɗau azumi yayi tayi kamar ba zai daina ba, wani lokaci kuma in ya daina azumin nafila sai ka ɗauka ba zai sake yi ba. To sannan kuma ya yana bacci da daddare, ba duka bacci yake raya dare yake raya ba. To sai ɗayan su ya ce to ya za mu haɗa kanmu da annabi, ai shi yayi mana fintinkau. To amma sai ɗayan su ya ce ni daga yau ba ni ba aure. Ɗayan su ya ce ni daga yau ba ni ba cin abinci da rana, kullun azumi. Ɗayan su ya ce ni daga yau ba ni ba baccin dare, kullun kwana sallah. Ashe annabi yana gida yana jin su. Suna juyawa sai ya fito ya shawo kansu, ya ce ku ne kuka zo gidana kuka yi tambaya? Eh. Aka gaya muku yadda nake rayuwa? Eh. Amma ɗayan ku ya ce kaza, ya ce kaza? Eh. Sai ce to ku sani na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin Allah.
Haka shi Allah yake so a bauta masa. Kuma ya ce famar ragiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda aka gaya masa ga abin da na yi ya raina, yake ganin shi zai yi wani, to babu ni babu shi, babu ni babu shi. Da haka ka tsaya akan dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo maka da shi, shi Allah yake so. Abdullahi dan Amr dan Asfa ya zo ya ce wa Annabi, kai mun izini kullun azumi zan riƙa yi. Manzo Allah ya ce ba zai yi ba, ba a haka cikin abin da Allah ya aiko ni da shi ba wannan. Ka rinka yin azumin Annabi Dawud mana. Kafin nan manzo Allah ya ce masa ka rinka Litinin da Alhamis. Ya ce ya ma'aikin Allah, zan iya sama da haka. Ya ce ka rinka 13, 14, 15 a kowane wata. Ya ce zan iya fiye da haka. Sai ya ce to ka rinka azumin Annabi Dawud, yau ka yi, gobe ka sha, jibi ka yi, gata ka sha. Ya ce zan yi fiye da haka. Ya ce kai, babu fiye da haka a shari'ata. Sum yawman wa aftir yawman, sai dai kai yau, gobe ka sha, jibi kai, gata ka sha. Kuma ya ce duk wanda ya ce zai azumi duk tsawon rayuwarsa, da shi da wanda bai ba a wajen Allah duk ɗaya, domin Allah bai tsara wannan ya zama shari'a ba. Cin abincinka shi kansa ibada ne. Yanzu in ba a cin abinci, to zikirarrukan da manzo Allah ya koyar na cin abinci ya za a yi da su? Bismillah a farko, alhamdulillah a ƙarshe, ya za a yi da ita? Ai sai an ci abincin za a bauta Allah da waɗannan zikirarrukan na cin abinci. Bacci, in ba a bacci, zikirarrukan da manzo Allah ya koyar na bacci, ta ya za a bauta Allah da su? Kuma su ma ibada ce. In ba a aure, addu'o'in da manzo Allah ya koyar na saduwa da iyali, na yi wa yara ƙanana in an haife su, to ta ya za a bauta wa Allah da su ba a auren? Da haka kada wani ya zo ya maka ci da buguzan, ai shehu kaza kaza kaza, shi shehu in ka ba da Allah. Ran da wani bawan Allah ya kira ni ya ce malam, gani a ƙofar ɗakin Shehu Ibrahim a Kaulaha, wallahi. Ya ce min akwai wani labari da ake faɗa, wai wani mahaukaci yana nan a ƙofar ɗakin Shehu Ibrahim ya ƙi aski. Wai shi da aka fito da Shehu Ibrahim ne za a kai shi Ingila jinya. Shi kuma mutumin ya zo yana son ya ga Shehu Ibrahim, sai ya ce masa ɗan jira na a nan, bari in je in dawo. To tafiyar da ya bai dawo ba, sai ya mutu a can. To shi tun daga wannan ranar ya ƙi tashi wai daga ƙofar gidan Shehu Ibrahim ɗin, yana jiransa. In an ce masa kai bawan Allah ka tashi, Shehu fa ya rasu, ya ce a bai rasu ba, zai dawo. Ya ce to gashi gashi gashi, har bidiyon ya turo mai, ya ce gashi yana ƙaryata, ƙarya ne, ga mutumin nan. Wannan sakarcin za a zo ana gaya mutane. Wai kuma ka gashin kansa abin da yasa yake aski, ya bar gashin ya zama dada, shine zaka ga suna yin wannan gashin na dada. Wai Shehu Ibrahim ne ya taba gashin, wai tabawar sai ya sa masa albarka. Da haka shikenan shi kuma ya ce tunda Shehu Ibrahim ya taba wannan gashin ba za a aske ba. Dan Allah, sahabbai Annabi kan nawa ya taba daga cikin su sun daina aski? Shi kansa manzo Allah yana aski ko ba aski? Huzaifa ibn al-Yaman ya ce Annabi sati ya sa mana kar mu wuce sati ba mu yi aski ba, ko na gashin kai ko na hamata ko na mara. Yace in tayi wuta kar mu wuce kwana 40. Kawai sai wani dan ya zo ya taba gashin kanka sai ka zama mahaukaci. To kila dai girka yayi ma. To irin waɗannan labaran na ƙarya su aka ɗauke hankalin mutane da su, sai suka daina fahimtar Ƙur'ani, suka daina fahimtar misalan Ƙur'ani, suka daina ganin girman maganganun annabin an faɗa. Amma idan aka faɗi ƙaryar wani shehi sai su ce eh, sai a shiɗe. To daman ƙa'idar Allah haka take, duk wanda gaskiya bata yi masa tasiri ba, to mecece za ta cika zuciyarsa? Ƙarya. Allah ya shirye mu. Wa imamul atqiya, manzo Allah shine shugaban masu tsoron Allah, limamin su. Wa sayyidul mursalin, kuma shine shugaban manzanni duka. Wa habibu rabbil alamin, kuma shine masoyin ubangijin talikai. To wannan nassin Imamu Tahawi ya faɗa a gaba ta 42. To bari mu ji abin da Sheikh Fauzan ya faɗa dangane da fayyace waɗannan kalmomi da Imamu Tahawi ya amfani da su. Yace hadhihi min sifatihi alaihi salatu wassalam. Duk waɗannan abubuwan da aka faɗa sifofin manzon Allah ne, cewa shi khatamul anbiya'i ne, haka ne, wa imamul atqiya'i ne, haka ne, wa sayyidul mursalin ne, haka ne, wa habibu rabbil alamin ne, haka ne. Sai ce ta farkon khatamul anbiya da aka ce cikamakin annabawa, wa ma'ana khatam, abin da kalmar khatamu take nufi, allazi la ya'ti ba'dahu nabiyyun, wanda wani annabi ba zai zo bayansa ba. To abin tambaya shine zuwan Annabi Isa kuma fa, ko ba haka ba? Wani zai iya tambaya ka, to in kun ce annabi ba zai zo bayansa ba, to zuwan Annabi Isa fa? Annabi Isa ba a annabi zai zo ba bayan annabi, zai zo ne a matsayin hakaman adalan, Shugaba mai hukunci mai adalci, amma ba annabi zai zo ba. Lokacin annabtarsa ta riga ta wuce kuma ta ƙare. Amma Allah zai dawo da shi ne dan manufofi guda biyu. Manufa ta farko, dan ya zo ya ƙaryata Yahudawan da suke cewa sun kashe shi. Wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Wa in min ahli al-kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawm al-qiyamati yakunu alaihim shahida. Da haka zai zo ya ce musu, ku da kuke cewa kun kashe ni, to gani, in kun kashe ni zan dawo. Wannan ita ce manufa ta farko. Manufa ta biyu, zai dawo ne domin ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Kiristoci suka ƙi yarda da shi. Kiristocin da ake ta cewa kar ku yi musu happy Christmas, kar ku ci tuwansu, a aƙidarsu manzon Allah maƙaryaci ne, Allah bai aiko shi ba, ƙarya yayi. To Jesus ɗin da kansa da suka yarda da shi sai ya dawo ya tabbatar Muhammadu manzon Allah ne, domin ya faɗa musu a Linjila sun ƙi yarda. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. To zai zo ya gaskata manzon Allah cewa lalle Muhammadin da kuke ja da manzancinsa annabi ne, ni ma zan zo kuma zan bi shi. Da haka ƙarshen ku da baku bi shi ba kun yi asara, kun taɓe. To amma wai da wannan ne ake cewa wai musulmi kar ku yi musu murna, domin murnar tana nuna goyon bayan barnar da suke a kai. Su suna cewa annabin ku ƙarya yake, ku kuma kuna cewa lalan ku maraba. To yanzu ku ɗin da gaske mabiyan annabin ne kuwa? Kuna goyon bayan masu ƙaryata shi? Amma wani zai fito da ƙazamin bakinsa a matsayin wai shi masoyin annabi ne, wai yana cewa wai me idan an yi musu, saboda shi bai ma san me yake kwata kwata ma, bai san ma ina aka kama tafiya ba. Mutanen da suke cewa annabin ka ƙarya yake yi, dan cogen annabta ne, ba annabin gaske ba ne, Allah bai aiko shi ba. Amma kai kuma kana yaba musu, kana cin abincin murnar kushe wannan addinin naka, kana cin abincin murnar ranar da aka haifar wa Allah ɗa a aƙidar su, wal iyazu billah. Idan abincin da ba dan addini suka yi shi ba, addini bai hana mu mu ci ba. Yau da gobe, al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillul lakum. In abincin da ba na addini ba ne, ba hana ka ci ba, amma abincin da aka gina shi dan wata aƙida, kuma aƙidan nan zagin Allah, aƙidan nan ƙaryata manzon Allah, kuma ka je ka ci abincin, kenan kai ma kana Kirsimeti ne. Wannan shine abin da mai common sense zai fahimta, ballantana mai ilimi. In an yi magana, ai abokan zaman mu ne. Waye ce ba abokan zaman ka ba ne? Amma ba ka da addini kai? To me addinin ka ya ce maka? Ba za ka yi aiki da abin da addinin ka ya ce maka ba? To da haka dai Annabi Isa ba zai dawo a matsayin annabi ba, da haka babu cin karo da dawowarsa da waɗannan hadisan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai, kaifa takunu idza nazala fikum Ibnu Maryam hakaman adalan? Ya za ku ji idan Isa dan Maryam ya sauka a cikin ku? Bai ce nabiyan ba, sai ce hakaman adalan. Zai zo a matsayin mai hukunci mai adalci, hukuncin raba gaddama tsakanin Kiristoci da Musulmai, wake kan gaskiya, wake kan ƙarya. Manzo Allah ya ce yuksiru saliba, zai zo ya karya cross. Wannan cross ɗin da Kiristoci suke sawa, Isa zai zo ya karya, domin suna cewa ai shi aka gicciye ko? To zai zo ya karyata maganar gicciye shin kuma ya karya cross ɗin. Sannan wa yaqtulul khinzir, zai kashe alade, dan ya karyata su kan cewa ba a addinin sa ya zo musu da cin alade ba. Addinin Annabi Isa babu cin alade, su suka kirkiri kayan su suke yi. Haka zai zo ya kashe alade dan ya karyata su kan cewa shi bai halatta musu cin alade ba. To da haka kuma zai zo zai hukunci da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a matsayin annabi ba, a matsayin mabiyi. Shi yasa manzo Allah ya faɗa zai sauka ne a Baitul Maqdisi, kuma zai sauka ne gab da asuba. An yi kiran sallah na biyu, ana shirin iqama, zai sauka ya zo masallacin Qudus, zai tadda Mahadi.
Lokacin Mahadi ya riga ya bayyana. Mahadi zai jagoranci sallah a masallacin Qudus, Isa zai zo ya shiga sahun gaba. Mahadi ba wanda zai gane Annabi Isa ne. Mala'iku ne guda biyu za su saukar da shi kamar yadda manzo Allah ya faɗa, za su tallafo shi yana dafa da kafaɗin su biyu su sauko shi. To da haka idan aka yi iƙamar sallar asuba a masallacin Qudus bayan Isa ya sauka, Mahadi idan ya juyo zai ce a daidaita sahu, sai ya ga Isa a sahun gaba, shi zai fara gane shi. Da haka sai ya ce da shi, shigo ka ja sallah ya ruhallah. Sai ya ce masa, a'a, ai kai aka yi wa iƙama. Da haka Mahadi zai ja wannan sallar, amma daga nan Annabi Isa zai karɓi tuta, shi zai ci gaba da jagorantar musulmai. To da haka mun yi imani da wannan, Annabi Isa zai dawo amma ba a matsayin annabi ba. To da haka ya ce wa khitamu shay'i, cikamakin abu, huwa allazi yuj'alu alaihi hatta la yuzada alaihi, shine wanda ake sa shi a ƙarshe ta yadda ba za a sake ƙara wani ba, wala yunqasu minhu, kuma ba za a rage ba. Fallahu khatamar risalati bi Muhammadin, Allah ya cika manzancin manzanni baki ɗayansu da aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala jalla fi ula, Allah mai girma da buwaya ya ce, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, da dai Annabi Muhammad bai kasance baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba, walakin Rasulullah, sai dai shi manzon Allah ne, wa khataman nabiyina, kuma cikamakin annabawa. Aya Suratul Ahzab aya ta 40. Sheikh Fauzan ya ce fala hajata limaji'i nabiyyin ba'dahu, ba a buƙatar wani annabi ya zo bayan manzon Allah, domin duk abin da Allah yake so a isarwa bayi, manzon Allah ya gama isarwa. Li'anna alqur'ana mawjudun, domin ga Qur'ani yana gaban mu, was sunnatu nabawiyyatu mawjuda, ga sunna tana tare da mu, wal ulama'ur rabbaniyuna mawjudun, malamai na Allah masu karantar da mutane gaskiya suna nan. To me ake buƙata? Babu. Yad'una ila Allah, suna kiran mutane zuwa ga su ba Allah, wa yubsiruna nasa, suna wayarwa da mutane kai dangane da sha'anin addini. Fadinu Muhammadin baqin ila qiyamis sa'a, da haka addinin Annabi Muhammadu zai ci gaba da wanzuwa har Allah ya tashi alkiyama. La yubaddalu, babu sauyi, wala yunsakhu, babu shafewa, wala yughayyaru, babu musanyawa. Li'anna Allah subhanahu ja'alahu salihan likulli zamanin wa likulli makani, domin Allah ya sanya addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dace da kowane zamani kuma ya dace da kowane waje. Amma shara'i'ul anbiya'i sabiqina, amma shari'o'in annabawan da suka shuɗe, fatakunu mu'aqqatatan, suna da takaitaccen lokaci, li umamihim, kuma keɓance ga mutanensu, fi fatratin min alfatarati, a wani yankin zamani daga cikin zamanna. Thumma yansaqu Allahu tilka shari'a, to sannan haka haka sai Allah ya zo ya shafa wannan shari'a, bi shari'atin ukhra, da wata shari'a ta daban, tatanasabu, wacce tafi dacewa, ma al'ummati, da al'umma, al'ukhra, wata. Ma'ana kowane annabi ana aiko shi da abin da ya dace da iya zamaninsa, da iya lokacinsa, da iya mutanensa. To idan tafiya ta tafiya, sai kuma Allah ya turo wani annabin. Idan mutane sun canja, sai a turo wani annabin da wata sabuwar shari'a da wani sabon addinin da ya dace da na 'yan waɗannan zamanin. Amma Allah da ya tashi turo manzo Allah, sai ya turo shi da abin da ya dace tun daga zamaninsa har ƙarshen duniya. Da haka wannan yana nuna ba wani annabi da Allah zai sake turowa kuma, saboda duk abin da ake turo annabawa dan shi, to Allah ya turo annabi da shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowane annabi yana da shari'a kuma yana da tsarin rayuwa da shi da mutanansa. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki ya sake cewa likulli ajalin kitab, kuma kowane lokaci yana da littafi. A cikin Suratul Ra'd aya 38, likulli kitabin ajal, kuma kowane littafi yana da lokacinsa. Da haka lokacin littattafan annabawa ya shuɗe, yanzu lokacin littafin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Alqur'ani. Fadinul Islami, dan haka addinin Musulunci kamilun, cikakken addini ne, la yahtaju ba'da Muhammadin ila rasulin, baya ta buƙatuwa bayan shuɗewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wani manzo. Wal ulama, usuko malamai, warasatul anbiya, su ne magada annabawa. Faman itaqada annahu ya'ti ba'da Muhammadin nabiyyun fa huwa kafirun. Duk wanda ko ya kudurta cewa bayan Annabi Muhammadu akwai wani annabi, to ko yana sallah a Ka'aba sunansa kafiri. Kafirun billahi, ya kafircewa Allah, kharijun minal milla, kuma ya bar musulunci. Wa qad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah daman ya faɗa, annahu ya'ti kadhabatun yad'una an-nubuwa min ba'dihi.
Akwai wasu maƙaryata da za su zo suna da'awar annabta bayan shuɗewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayati ba'di kazzabuna 30, maƙaryata guda biyu, a maƙaryata guda 30 za su zo bayana. Kulluhum yadda'i annahu nabi, kowane ɗaya daga cikin su yana da'awar shi ma annabi ne. Sai ya ce wa ana khatamul anbiya ila nabiyya ba'di, amma ku sani ni ne cikamakin annabawa, ma'anar hakan la nabiyya ba'di, ba annabi bayana. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba ta 3609. Sheikh Fauzan ya ce famanid da annubuwata, duk wanda ya da'awar annabta, aw du'iyat lahu nubuwa, ko aka jingina masa cewa shi annabi ne, ko aka sifanta shi da sifofin annabawa kuma ya karɓa, ba shi fa ne da farko ya ce yana da su ba, ca aka yana da su kuma ya karɓa, yayi shiru. An gane ko? Irin yau abin da 'yan Tijaniya suke, 'yan faira suke wa Shehu Ibrahim, su ce su Shehu Ibrahim shine annabinsu, shi Shehu Ibrahim shine annabinsu. Sun faɗi wannan magana ta fi shurin masaki. A garin nan wani mutum ya ce Shehu Ibrahim ɗin nan yana da halifa Abubakar, yana da halifa Umar, yana da halifa Usmanu, yana da halifa Aliyu, to kai ba za ka gane shi waye ba ne? Wai yana nufin shi kuma waye? Annabi ne. To Shehu Ibrahim in ya san wannan maganar kuma ya yarda da ita, to za mu ji hukuncinsa a musulunci. Wanda ba ma wai wannan maganar ba, kun san shi ma ya da'awa shi ma annabi ne. Muna kawo wannan baitin a cikin Addiwanu Sitti, wanda suka fi sani da diwani a Dawawinu Sit, waƙoƙinsa da suke cewa diwani ko, a ciki yake cewa wa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila makkata illa li shammi shaza'i walimla wa ainil yawma ainu Muhammad.